Mijin Hanifa, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga, ko da yake kawai dai Mijin Hanifa, in mun je cikin labarin za ku ji marubuciyar, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda zan karanta muku shi. A guje suka shigo cikin falo, sai fama haki suke. Inna da ke cikin ɗaki ta fito tana gyara ɗaurin zani, tana tambayin su lafiya. Cikin su babu wacce ta iya amsa mata, sai ma ƙoƙarin faɗa bedroom ɗinta suka yi haɗe da kullo kofan, ji kake grim. Dan Masani ne ya shigo cikin falon yana faɗin, "Wallahi inna, gwara ma ki fito da su, don yau kan wallahi ba zan haƙura ba." Inna ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Haba, haba ɗan Masani, wai kai baka da haƙuri ne kullum? Yaran nan fa ƙannenka ne, ko me suka maka? Ai haƙuri zaka na yi. Wai ma me suka maka na yau kuma?" Ta tambaya tana ƙoƙarin karya goro tana sa baki, ji kake ƙurƙus. "Tayan keken abokina fa suka huda kawai don sun raina ni. Kai, ni na ɗauka ma wani babban abun suka yi." Ta jawo durowa ɗin da ke cikin center table ɗinta, ta ciro 500 ta miƙa mishi. "Maza wuce ka kai mishi ya gyara. Dan na san da gaji dan matsiyata ne. Ina ga ya tafi, ku zo mu fita." Shema'u ta faɗi haka. "Lallai ma mu fita ya cafke mu, kin san shi da shegen laɓel kaman ɓaro," cewar Sumayya. "Bari in dubo mana to." Sadiya ta faɗi tana ƙoƙarin isa bakin ƙofa. "Ke dalla, wace irin banza ce, kawai zaki ɓata mana filan." Hanifa ta faɗa cikin tsaurin da ta saba. Cikin kulwa Sadiya ta ce, "Ke wallahi yarinyar nan kin fiye raini, sai ka ce ba ke ce karaman mu ba. He he he, su karama manya." Mami ta ce, "Shekara ɗaya ne tsakanin mu ehen. Shekara ɗaya bayan an mata CS an cire ku yan uku ta haifo ni." Shema ta ce, "Ku zo mu fita." Inna ta sallame shi. A tare suka nufo ƙofa suna sanda kamar wasu barayi. "To jairai, ai sai ku fice mun daga ɗaki ko tun da ya tafi." Hanifa ta turo baki ta ce, "Ke kakus ɗin nan kin fiye mita wallahi, you talk too much wallahi. Rufe mun baki da ƙaryan turancin ki a wurin. Sai tsiwa da tsaurin ido kika iya, ga ɗan karen tsoro. Ku wuce ku fice, kar wacce ta kuma dawo mun nan." Har sun fice su ta leko ta ce, "Kakus, muna nan dawa, don shut your door. Kin ji? Ku kuka sani jarababbu." Inna ta faɗi tana ƙoƙarin kunna TV. Misalin ƙarfe 5:30 suna zaune suna kallon mami ta shigo, fuskanta babu walwala. "Sannu da shigowa mami," suka faɗi gaba ɗayansu. A taƙaice ta amsa kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Wato ku ba za a muku magana ku ji ba ko? Sau nawa zan raba ku da shiga hidiman ɗan Masani? Na ce ku fita harkansa, yanzu abin naku ya faɗa harkan abokansa ko? Wallahi ina raba ku da rashin jin magana. Haka jiya aka kawo ƙaran ku kun yi duka ma wata yarinya a Islamiya. Ga Malam Habu ma kun takura masa, ba yadda baya da katabus a gidan nan, komai yayi sai kun nuna kuna ku ga kuma kunya ko? Ku ne ku fasa mishi buta, ku ne karya mishi benci, ku ne wannan ko? To wallahi tun wuri gwara ku shiga hankalinku, sai kun yi laifi ku gudu wajen inna ko? Abban ku kuma ya tsaya yana hana da ke ku. To bari ku ji, yayan ku na hanya gobe, duk wani rashin ji da kuke yi sai na sanar da shi." Sadi da ke ƙoƙarin kai cokali baki ta yi saurin ajiyewa, ta shiga magiya tana roƙon mami kar ta faɗa wa ya Haidar. "Dan Allah mami, kar ki faɗa ma ya Haidar, wayyo Allah mami, ki haƙuri." Shema ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Shi kenan, yanzu gidan nan zai zama mana like hell, mun shiga uku. Mami, dan Allah ki ce ya Haidar yayi zaman sa a can Lagos ɗin, kar ya dawo." Hani ta turo baki ba tare ta ce komai ba. Sumi ta miƙe tana faɗin, "Bari in je ne assignment ɗin chemistry na." Sanye yake cikin kaki na Nigerian Navy, fari ne kal kakin, sai hula mai ratsin baki wanda yake kamar facing cap. Gaban rigan an rubuta Captain AA, wato Aliyu Abubakar. Kyakkyawan saurayi ɗan kimanin shekaru 26, very young Navy, fari ne sosai, dogo, ba shi da ƙiba, sannan ba shi da layin sirara, ko in ce baya cikin layin sirara. Gashin kanshi baki ne sosai, sai dai bai bar gemu ba kasancewar shi soja amma na ruwa. Tafe yake a babban filin saman Lagos, wato Murtala Muhammad International Airport. Tafiyan nashi yayi kama da sassarfa, irin dai yadda sojoji ke tafiya. Mintuna kaɗan aka fara kirayen sunayen garuruwa. Ana kiran garin Kano, Kaftin AA na ga ya nufi jirgi. Nan da na aka karɓi luggage ɗin shi aka ajiye, don ba sai an yi checking ɗin shi ba saboda uniform da ke jikin shi. Shigansu da mintoci jirgin su ta tashi zuwa jihar Kano na Dabo. To, kamar yadda na ce muku, littafin dai zan gaya muku sunan marubuciyan, to Queen Sami Ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Abubakar Sadiq da Mujuwan zan karanta muku shi. Kun ga dai ban sa kai sunana ba, ba za ku gane ni da kyau ba. Saboda haka kuma fa yi min subscribing a tashar S Namiji One TV, kana kuma ku yi a Sadiq Namiji One Official ta. Misalin ƙarfe 2 jirgin su Kaftin AA ta yi landing a babban filin jirgin saman Malam Aminu Kano International Airport. Bai ɓata lokaci bai ɗauki drop zuwa gida. Malam Habu mai gadi na ganin shi ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "A'a, maraba da sojan ruwa." Ya miƙa hannu zai karɓi luggage ɗin shi. Da fari'a Haidar suka gaisa da Malam Habu. Cikin girmamawa Haidar ya ƙi miƙa jakan kayan shi wa Malam Habu. Ya ƙarasa ciki fuskan shi ɗauke da murmushi. Wani Indian film suke kalla mai suna Mad About Dance. Sun ƙure bolin suna sauraron waƙan. Hanifa ta miƙe tana kwaikwayon rawan da suke a waƙan. Su Shema kuma sai dariya suke mata, wai bata iya ba sai hauka take. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya haɗe rai kamar bai taɓa murmushi a duniya ba. Shema'u ne ta fara ganin shi cak ta daina dariyan da take. Sumayya ma ta yi shiru sakamakon ganin shi da ta yi. Ta shiga tafiya, ta shiga taɓa Sadiya a hankali. "Ke dalla ki ƙyale ni." Muryar Sadiya ya sarƙe sakamakon tozali da ta yi da shi. "Me duk kuka wani shiru? Ko ban iya rawan ba ne?" Juyo wanda za ta yi ta ga ya da tsaye bakin ƙofa. Ai da sauri Shema ta je ta kashe TV din cikin inda inna take faɗin, "Sannu da zuwa yaya." Shiru yayi bai ce komai ba har ya karasa shigowa cikin falon. A tare suka shiga gaishe shi, ya amsa a sannan ya ce, "Ku zo nan duka." Ba musu suka karaso gaban shi suka tsaya cirko cirko. Tsawa ya daka musu, ba su san sanda suka zube gwiwoyinsu a ƙasa ba. "Saboda ba ku da hankali kun mayar da gida kamar kulob ko? Wai ma yaushe kuka fara kallon irin waɗannan fim ɗin?" Ya nuna Hanifa ya ce, "Wato ke ce tantiriya, har kwaikwayon rawan da suke kike ko?" Shiru Hanifa ta kasa ce masa komai. Cikin tsawa ya ce kowace ta riƙe kunnenta, sannan ya ci gaba da cewa, "This shall be the first and the last warning. Idan na kuma ganin kuna kallon such film a gidan nan, sai na karya yarinya. Ku ɓace mun da gani, useless kawai." Gaba ɗaya suka miƙe har suna tuntuɓe. Hanifa ta tura baki a zuciyarta ta ce, "The devil is back," don ita tsaurin ido ne da ita. Daidai styles suka yi karo da mami, kowacensu tana ƙunƙuni. "Me haka kuma? Ku dawa?" Mami ta tambaya. Sadi ta ce, "Ya Haidar ya dawo." Nan da nan fara'an mami ya karu, cikin sauri ta ƙara so downstairs. Haidar na ganin ta miƙe da sauri ya tare ta da fara'an shi. Rungume shi mami ta tana mishi sannu da hanya. Suna shiga ɗaki Hanifa ta ce, "Wai yanzu shi kenan wannan mugun ya dawo, ba hali mu sake a gidan nan?" Sadiya ta ce, "Ke Hani, watch your tongue, he is still your brother. Bai kamata ki faɗi haka ba." "To ai sai ki mun wa'azi, ke ga ki malama ko? Kar na faɗi gaskiya ko?" Ba mugu ba ne cewa Hanifa. Sadiya ta ce, "Oho dai, you can change the fact that he is your brother. Kuma dole ki respecting ɗin shi. Idan ba haka ba jiki yayi tsami wallahi." "Whatever," Hanifa ta faɗi yayin da take ƙoƙarin kwanciya bisa gado. "He he he, you guys are funny walla. Ba ku zama inuwa ɗaya sai kun kasa hali ko?" Cewan Shema da ke zaune hannun kujera. Sumi yar salihan cikinsu ta ce, "Gaskiya mu yi avoiding duk wani rashin ji yanzu. If not, a banza ya haida zai rinka jiggan mu a gidan nan ba mai kwatan mu. Kun san soja ba imani ne da su ba, wallahi dukan tsiya za su mana." "Ke dalla sarkin tsoro, wallahi babu abin da za mu fasa tunda muna da inna da abba." Hanifa ta faɗi haka cikin tsiwa. Inna na nan. Inna tana nan zaune saman da dumanta ta idar da sallar la'asar. Haidar ya sallama. "Lale lale da soja, sannu da zuwa Ali." Ya ƙara so yana murmushi ya nemi gefen ta ya zauna. Bayan sun gaisa da ya dubi inna ya ce, "Matar, ashe dai baki ƙarasa tafiya ba ko? Ai na ɗauka ba za ki gane ni ba, sai an ɗauko miki toci lakin haska." Inna ta kai mishi dukan wasa ta ce, "Ja'iri, wannan idon nawa da kake gani ras yake don ya fi naka ma." Ta miƙe tana faɗin, "Barin ka maka wani abu ka taɓa ko?" Haidar ya ce, "Inna, da kin bar shi, na riga na ci abinci." "Ba zan bari ba, dole ka ci nawa. Shegen iyayi naku na yan boko ko? Yanzu sai ka ce ba za ka ci abinci tsohuwa ba ko? To sai ka ci. To ai na ga daga wajen Mariyan aka kawo ka ko? Kai ko Abubakar bai isa na bashi abinci ya ci ba balle kai." Haidar da yayi shiru yana sauraron bambamin inna, don ita Allah dole fa ta ce kai abu wallahi ko baka so sai kai. A hankali ya ce, "God, mutum ya dawo amma kwata-kwata abu ya takura mishi, wannan tsohon will never change." Daga can ta ce, "Magana ne kake Ali?" "A'a, ban ce komai ba fa." Ya faɗi haka yana ƙoƙarin cire waya aljihunsa, alaman waiwayin ne ta sa shi surutun banza.
Misalin ƙarfe 9 daidai, Abban ne zaune a falon shi yana kallon network news. Haidar.